Gwamnatin Uganda ta haramta shigo da tsoffin motoci saboda gurɓata muhalli. Wannan mota da ake kira da suna Suzuki Samurai na ɗaya daga cikin motocin da ake ji da su a Kampala, kuma wannan mutumin shi ke da ita, ya gaje ta daga mahaifinsa. Kusan shekaru 25 wannan mota ake da ita a garin, sai dai yanzu yana son ya canza ta.
Nyinza okufuna obusobozi kugula mmotoka ya bukadde 100.
Ba zan iya sayan sabuwar mota ba, amma idan wani ya saya ya tuƙa ta ya gaji, sai na saya a wurin shi.
Bwekaddiwa gimenyeemenye.
Lule ya san cewar gwamnatin ta haramta shigo da motoci kamar irin waɗannan su Samurai waɗanda suka wuce shekaru 15 lokacin da aka ƙera su. Saboda tsofar mota ta fi sakin iska mai guba a cikin sarari fiye da sabuwa. Haramcin dai ya shafi masu saya da ma waɗanda ke sayar da motocin.
Business has really become so hard for us.
Harkokin kasuwancinmu a nan gaskiya ba sa tafiya sosai.
These cars are really expensive and many of them are not able to buy them.
Maimakon ka ce za ka sayi sabuwar mota, gwanda ka bari a kawo maka wacce aka hauta mai sauƙin kuɗi ka saya, domin motocin gaskiya sun yi matuƙar tsada da yawa.
So instead of one coming here to say that let me buy a new car, if he gets someone selling his second-hand car from behind there, he will have to buy that.
Idan ka samu wanda yake so ya sayar da motarsa da yake hawa, ai gwanda ka saye ta.
Sai dai duk da fargaban da ake da shi, adadin motocin da akan shigo da su ya ƙaru a Uganda. A kowace rana jami'an kwastam na auna motoci 123 a shekaru 5 na baya-bayan nan. Kuma masu aikin karɓar haraji na cewa da yawa daga cikin 'yan kasuwar da ke da tsaffin motoci waɗanda wa'adinsu ke kau a cikin wannan wata na Disamba sun goge don sakewa.
At first we thought because we had enforced a ban on importation of used cars it would affect the revenue.
Muna tsammanin domin mun hana shigo da tsaffin motoci, hakan zai rage yawan kuɗaɗen shiga da ake samu.
Surprisingly, we are seeing an increase. The increase could also have been attributed to the deadline because it expires this month.
Amma sai ga shi ba zato ba tsammani, kuɗaɗen shigar sun ƙaru.
So people want to clear.
Domin wannan watan shine wa'adin ƙarshe.
There are people who had imported so many cars and they were in Mombasa, others in bonded warehouses, others were in individual hands.
Akwai masu laifin goge wa'adin motocinsu suna sauya sabo, yayin da mutane ke ta ƙoƙarin sayen sabbin motoci kafin wa'adinsu ya cika.
So people want to clear so that they beat the deadline, so that effective next year, they are not affected by the ban.
Jama'a a Ugandan na ganin cewar tsadar sabbin motocin zai sa farashin sufuri ya ƙaru, abin da zai sa kuma ba kowane mai ƙaramin ƙarfi ba ke iya shiga motar. Sai dai gwamnatin ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin kare sha'anin muhalli don jin daɗin rayuwar al'umma.